ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da babu damar isuwa wannan yammaci ne mai albarka, yammacin Litinin, wanda yake daidai da 6 ga watan Ramadan Mubarak na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 22 ga 23 ga watan 2 2026 miladiya. Muna nan masjidu al-imami Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke zon sabin gwamnati awo Dutse Alhaji, ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar Islami, birnin tarayya Abuja. Wannan shine darasi na shida daga cikin darussan da muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma ɓangaren maza, kuma a cikin Suratu Hud. Muna tattaunawa ne akan mahimmancin wato istighfari. Mun dai ji mahimmancin istighfari a cikin Suratu Hud a inda ya gabata, wanda muke ta bibiyar wasu ayoyi da suke nuna mana mahimmancin istighfari da kuma tafsiran manyan mallamai, yayin da muka kusa cimma natijar cewa babu wata hanya mafi kusa na samun sauƙi a wurin Allah da kuma karɓuwa a wurin Allah irin tuba da istighfari. Aya ta 52, Allah ya ce wa ya qaumi astaghfiru rabbakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya qaumi, ya ku mutane, wato ya umarci Annabi Hudu ya ce masu istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tubu zuwa gare shi. Idan kuka yi haka, to Allah subhanahu wata'ala yursilu as-samaa alaikum midrara, zai aiko muku ruwan sama maimaice, wa yazidukum quwwatan, ya ƙara muku ƙarfi, ila quwwatikum, bisa ƙarfin da kuke da shi a da. Don haka wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya a matsayin ku na masu laifi.
Wanda wannan aya ita kaɗai ta isa ta nuna mana mahimmancin istighfari, ta yadda tuba da istighfari za su iya wato taimakawa a wajen mayar da ƙasa ƙasa mai arziki, ƙasa mai tsaro, ƙasa mai ƙarfin soja. Daga cikin mahimmancin istighfari akwai a cikin Suratu Ali Imran. Kila a nan za mu tsaya daga wannan sharhi na maganar istighfari da tuba da mahimmancin su ga al'umma. Allah ce wasari'u, a wata kira'a sari'u ba ta da wawan ba. Na'am.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Na'am.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Na'am.
أولئك جزاؤهم جنات
Maghfira.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Na'am. Jazakallahu khairan. Wannan ayoyi suna muna muhimmancin istighfari. Allah ya ce wasari'u, ku yi gaugawa, ila maghfiratin, neman gafara Allah. Sari'u. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi gaugawa a wajen neman gafara Ubangijinku. Idan muka lura, ‘yan uwa, game da batun wannan kalma ta sari'u a matsayin fi'ili amri a cikin Alƙur'ani, guri ɗaya ya zo a cikin Alƙur'ani, don haka ya zo da ƙira'a biyu, da wawun wa sari'u, ya zo kuma babu wawun sari'u, ku yi gaugawa. Amma ta zo a fi'ili mudari'i ba a wannan gurin ba, amma dai a fi'ili amri to anan ta zo kaɗai, inda Allah tabaraka ta'ala ce mu yi gaugawa neman gafara Ubangiji. Gaugawa Allah ya ce mu yi, kada wanda ya tsaya ya sa sai ya sa lokaci. Ba a sa lokaci a wajen tuba daga miyagun ayyuka, ba a sa lokaci, ba a sa lokaci. Yanzu kawai za a yi a tuba kuma a nemi gafara Allah. Shine ma'anar sari'u huwa sari'u ila magfiratin, zuwa neman gafara Allah, min rabbiku, daga ubangijin ku nemi gafara Ubangiji, ku yi gaugawa wajen natin da kuma gaugawa neman aljanna, wanda yake nuna muna gafara da aljanna Haɗe suke. Dai kana neman aljanna, to kana buƙatar kuma gafara tukuna kafin ka shiga aljanna. Dan ba yadda za a yi mutum Allah na fushi da shi ya shiga aljanna, ba yadda za a yi haka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai Allah ya gafarta maka tukun, sa'an nan za ka yi tunanin ma aljanna shi. Allah ba kamar mutum ba ne. Ko shugaban ƙasa idan ya tabbatar da yana fushi da mutum, ba zai bashi ya shigo bila ba. Haka gwamna ba zai bashi ya shigo gwamnan house ba. Haka ciyaman ba zai bashi ya shigo local government ɗin shi ba inda yana fushi da shi. Ba zai taɓa zama mitin da shi ba, sai dai in zaman sulhi. To ballatana Allah rabbul alamina, ta ya zai shigar da mutum aljanna alhali yana fushi da mutum? Saboda haka aljanna ba ta shiguwa ga bawa sai bayan Allah baya fushi da shi. Shi yasa sai Allah ya ce a yi gaugawa neman gafara daga Ubangiji da kuma neman shiga aljanna. Allah ya ce arduha as-samawatu, faɗinta ya kai faɗin sammai, wal ardu, da ƙasai, uiddat lil muttaqina, wadda aka tanada ta masu tsoron Allah. Ita wannan aljanna mai faɗin sammai da ƙasai ta masu istighfari ce. Aljanna da aka tanada wadda faɗinta ya kai sammai ya kai ƙasai, ko faɗin Najeriya kaɗai ai babban magana ce, balantana a ce faɗin sammai da ƙasai. To ta masu istighfari ce. Kenan alherin duniya da lahira ya tabbata a cikin istighfari. Alherin duniya da lahira. Mun ji inda Allah ya faɗa a sakamakon istighfari da tuba za a samu ruwan sama, za a samu ƙarfi, za a samu ɗiya, ƙarin zuriya, za a samu dukiyoyi, za a samu natsuwa. To gashi nan yanzu a sakamakon istighfari za a samu yarda Allah, a samu aljanna Allah. Kaga completely duk wani abu na alheri na duniya wanda ɗan adam yake buƙata da alherin lahira wanda musulmi yake buƙata ya tabbata tsakanin tuba da istighfari. Sai Allah ya kawo misalan waɗanda aka tanada ma wannan aljanna ɗin. Su ne allazina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu a lokacin tsanani, a sarra'i a lokacin sauƙi, lokacin da mutum yake da yalwa, ya samu albashi ko kaka ta yi, ko ya samu wata babbar kyauta, ya ɗan cire ya bayar. Daga cikin sifofin masu istighfari kenan. Dan ba a ce maka wai mai istighfari iya kashe istighfarin ba, a'a, saboda shi ɗan adam ba zai yiwu ba sai yayi laifi. Babu wani ɗan adam a duniya in ba manzon Allah ba wanda yake ma'asumi. Kowa mai laifi ne kuma mai kuskure ne. Saboda haka na daga cikin siffofin waɗanda Allah ya tanada ma aljanna, waɗanda mutane waɗanda suke istighfari, daga cikin ayyukan suke haɗawa da su shine ciye da dukiyoyinsu a lokacin da suna da yalwa, wadda ra'i, da kuma lokacin tsanani, lokacin talauci, lokacin tsada, wata yayi nisa babu kuɗi a hannu, amma haka za su daure su ciyar. Kuma wannan ɗabi'a ba mummunai ba, ko waɗanda suke masu mugun hali, idan suka ɗauki wannan fasaha ko kuma suka ɗauki wannan ɗabi'a, za su samu nasara, za su samu nasara. Sai aka ƙara faɗar wata siffa ta mummune na gari ma'abuta istighfari, shine wal kazimina al ghaiza, waɗanda suke ainihin haɗe fushi. Idan aka ɓata musu rayuwa suna danne fushi, su tsaya su yi nazari tukuna in za su hukunta wanda ya ɓata ran, daga baya sa hukunta shi, amma dai cikin tsananin fushi suna dannewa.
Ba za su yi amfani da fushin farko su yanke mutum hukunci ba. Shine kazimin al-ghaiza. Daga cikin sifofin ma'abuta istighfari kuma mutaquna shine al'afina alin nas, masu ainihin yafe mutane. Al'afina anin nas, masu yafe mutane. Wato bayan an yi fushi, to idan aka danne fushin, bayan an sauka daga fushi, to kuma sai yafiya ta biyo baya, idan abin yafewa ne. Domin akwai fushin da in aka yi shi ba maganar yafewa, akwai fushin da ba za a yafe ba, kamar fushi da ya shafi haƙƙin Allah, ko fushin da ya shafi mutum, fushin da mutum ya shafi haƙƙin Allah, ko fushin da mutum ya yi ya shafi haƙƙin wasu al'umma, to ba za a yafe ba. Kamar ɗanka ne, kana da ɗa na ciki, amma ya zo ya saɓa ma Allah a gabanka, ka zo ka yi fushi. To a lokacin da ka yi fushi ɗin, bai kamata ka yanke hukunci ba, ka ɗan bari ka natsu tukuna. Idan ka natsu, sannan sai ka fara tunanin wani irin hukunci ya kamata a yi. Dan dole a yi hukunci tunda haƙƙin Allah ne. Yawwa. To haka idan ya taɓa haƙƙin mutane, dole za ka yi fushi. A lokacin fushi ba a zarta hukunci. Bayan fushi ya sauka, sannan sai a duba a ga to ya za a yi a mayar da mai haƙƙi haƙƙinsa. Waɗannan haƙoƙa guda biyu, idan mutum ya yi fushi saboda su, to ba zai yafe ba. Amma fushi wanda ake yafe shine wanda ya shafi haƙƙin mutum, kamar ɗanka ya ɗauke maka wani abu da kake so, kana son shi, ya ɗauke ma shi. To irin wannan duk ana iya yahewa. Ko kuma ya maka wani abun da bai dace ba na rashin girmamawa ko rashin mutunci. Bayan fushi ya sauka, to ana iya yahe mashi idan ya nemi yafiya. Amma fushin da ya shafi Allah ko ya shafi haƙƙin mutane, to ba a yahe shi, dole a ɗauki mataki a kai, amma dai ba za a yi aiki da shi ba. Wannan daga cikin siffofin mutane masu tsoron Allah ko masu istighfari. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautatawa. Daga cikin siffofin mutanen kirki wanda Allah ya halicci aljanna saboda su, su ne masu kyautatawa. Walazina idza fa'alu fahishatan, wa'inda idan suka samu kansu tare da wannan ɗimbin quality da suke da shi, suka samu shaidan ya ja su, suka aikata wani mummunan abu, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kansu, suka kai suka yi shirka, ko da fa shirka mutum yayi fa, aw zalamu anfusahum zakarullah, za su ambaci Allah. Zakarullah, za su ambaci Allah. Me ya gaba? Fastaghfaru li dhunubihim, za su nemi gafara Allah game da zunubinsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, waye ya isa ya gafarta zunuban bayi in ba Allah ba? Walam yusirru, ba su doge ba, ala ma fa'alu, akan abin da suka aikata na laifi, ko na laifi kaba'ira ko ƙananan zunubai ko kuma ma shirka, ba su ainihin doge ba. Wahum ya'lamun, suna sani. Shine Allah ce ulaika jazaohum maghfira. Wa'incan mutane ma'abuta istighfari, masu tarin quality, masu tarin ayyukan ƙwarai, sun mallaki sakamako daga Allah na gafara, min rabbi, daga ubangijinsu, wajen natun, da kuma aljannatayya tajri min tahtihal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinsu, khalidina fiha, suna madawwama a cikinta. Ni'ima wa ni'ima ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aikata aikin ƙwarai. Idan muka lura da wannan ayoyi, sun muna bayani akan istighfari har wuri biyu, har ma wuri uku. Wasari'u ila maghfiratin fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Duka sha'ani na gafara, wanda dai aljanna kam dai ba ta shigowa sai an hada da neman gafara Allah ɗin nan, sai an hada neman gafara Allah, musamman dai banu Adam, kasancewa su ba ma'asumai ba, ba irin mala'iku ba ne da aka hana yin sabon Allah, ba irin mala'iku ba da aka hana yin sabon Allah.
To Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Wannan ina ga kamar shine ƙarshen tattaunawa mu akan muhimmancin istighfari. Muraja'a yana da kyau, ni da ku da duk wanda ke ji na, musamman mu musulman arewacin Najeriya ɗin nan, mu tuba daga miyagun ayyukanmu, kuma mu nemi gafara Allah daga aikata wannan miyagun ayyukan. Mu daure, mu daure mu yi hakan. Idan muka samu muka ga mun samu wannan warwarewa, to kuma mu roƙa ma kanmu Allah aljanna da sabat, sannan mu roƙa ma kanmu Allah tabaraka ta'ala ya raye da zukatan shugabanninmu na arewa, waɗanda zukatansu sun mutu. Waɗanda suke da rayuwar zuciya ɗin ‘yan kaɗan ne, kuma an rinjaye su, amma mafi yawansu, kama tun daga manya-manyan sarakunansu da manya-manyan 'yan siyasarsu, kai hatta da wasu manya-manyan malamansu ma, zukatansu a mace suke. Wallahi, wallahi, halin da muka dosa mu da zuriyarmu a arewacin Najeriya nan, wallahi innahu aswa'u halin, innahu aswa'u halin. Wallahi mafi munin hali ne muka dosa a arewacin Najeriya nan. Kuma Allah tabaraka ta'ala idan ya tashi maka magani kuma ya sanya sababi kafin ya maka maganin abu, to kuma dole sai ka bi hanya, kai hanya sababi. Shi yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai tsaya ya zauna gida ba, fita yayi da kansa, aka je yaƙin Badar, aka je yaƙin Hunain, aka je yaƙin ina. Akwai gazawatun nabi, yaƙe-yaƙe waɗanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya je da kansa. Don haka wajibi ne mu ɗauki mataki, 'yan arewa, musamman musulman arewa, musamman musulman arewa, mu roƙi Allah ya rayar da zukata matattu, matattun zukata da ke cikin gangunan jikin ainihin shugabanninmu da suke juya lamuranmu. Kun ga duk wannan fa inda aka je aka dawo, babu abin da fa ake nufi irin musulunci da musulmi na arewa. Duk wannan abubuwan da ake, duk wannan shaye-shayen ƙawayen kunu da ake, ba fa abin da ake nufi daga musulmi sai musulunci. Da maganar yan Boko Haram nan, musulunci ne ake son a kashe makasuwa. Bandit ɗin nan, musulunci ne ake son a kashe makasuwa. Yanzu maganar da'awar Jaruma Hausa, Hausa zalla, a kori Fulani, duk fa musulunci ake son a kai ƙarshen sa. Da maganar batun cewa a ware wasu manyan shugabanninmu tun daga Amerika a ce wai 'yan ta'adda ne, duk fa musulunci ake ne. Da magana cewa an rubuta, wani fasto ko wani maciyaci ya rubuta cewa ana wa Kiristoci kisan kiyashi, duk fa musulunci ake nufi. Duk da'awa ce da ake son a kimsa ma shugabanninmu na musulunci, ake son a kimsa masu tsoro da fargaba game da abin da ya shafi wanda ba musulmi ba, ta yadda wato za a shajja'a su idan sun samu mulki su rungumi wanda ba musulmi ba, su ba shi mahimmanci fiye da musulmi. Wannan abin da ake buƙata kenan. Amma in ba haka ba, dan Allah, ina magana, ina wannan magana ta taso? Ta ina ake wa Kiristoci kisan gilla, ake musu kisan kiyashi? Ta ina, a ina aka yi musu kisan kiyashi, bayan mu ne musulmi ake wa kisan kiyashin? Kuma suwa ba suka fara kisa a ƙasar nan? Suwa suka sunnanta sunnar kisa, mummunan sunnar kisa a ƙasar nan, in ba Kiristocin ba? Saboda haka mu yi addu'a, mu nemi gafara Allah, ya al'umma musulmi, yan gwagwarmaya, duk mu aje mutum wata gwagwarmaya, mu roƙi Allah taimakonsa, mu tuba, mu yi istighfari, sannan mu haɗa da dalilai da gwagwarmaya da komi wacce za Allah zai taimake mu. Ba za mu tsaya ba haka, tsakani da Allah. Wallahi muna cikin tashin hankali, muna cikin hatsari, muna cikin barazana a arewacin Najeriya ne. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu, ya faɗakar da mu, ya ba mu nasarori. Za mu shiga aya ta 53 zuwa aya ta 60 Mu ji su ma saƙon da ke cikin su a cikin suratul Hud. Allah ya ce qalu ya Hud.
قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتريك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا. نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة ألا إن عادا كفروا ربهم ألا بعدا لعاد قوم هود.
To, jazakumullahu khairan. Allah tabaraka ta'ala ya dawo ci gaba da tattaunawa game da abin da ya shahi da'awa Annabi Hudu alaihi salam a cikin wannan sura mai albarka. Allah ya ce, ƙalo, sai suka ce, ya Hudu, ya kai Annabi Hudu, manya za su yi magana kenan. Ya Hudu, ya kai Annabi Hudu, ma ji'tana bi bayyinatin, ma ji'tana bi bayyinatin, baka zo da hujja ba wadiha, baka zo da bayyanannen hujja ba lahiyayya. Maganar ka da karatunka da wa'azinka gaba ɗaya a hargitse yake.
Baka zama da hujja lahiyayya ba. Da haka wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, ba za mu taɓa barin bautar allolanmu ba dan zancen ka. Kai, wa ma nahnu laka bi mu'minin, mu ba za mu taɓa kasancewa masu imani da kai ba. Wannan shine kalmomin maɓannaci. Maɓannaci a lokacin da ya tashi yin ɓanna, to bai ɓanna sai ya ɓata mai wa'azin, kuma sai ya ɓata wa'azin mai wa'azi. Na farko, baka zo da hujja ba bayaniya ba, da haka ba mu barin allolanmu saboda maganarka, ba za mu imani da kai ba. In naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. In naqulu, babu abin za mu cewa game da kai, illa taraka ai asabaka ba'du alihatina, wasu ko ɗaya daga cikin allolan da muke bauta ma, to ya samar maka wani mummunan abu na hauka. Zagin allola da kake yi ya jawo wani Allah daga cikin allolan ya yi maganinka. Don haka yanzu maganganun da kake yi maganganu irin na mahaukata. Haka ake bata mai wa'azi. Duk wani wanda ka ji ya yi wata magana yanzu ga mai wa'azi, ko ka ji ya zage shi, ko ya yi mashi wani suna, musamman a lokacin social media ɗin nan, to an riga shi, an riga mai wannan mugun magana ga mai wa'azi. An riga na muguwan magana ƙwarai. Duk wani wanda zai yi wata mummunan magana ga yanzu ga wani mai wa'azi, to an riga shi, kwaikwayo zai yi. Kwaikwayon ma da zai yi ba zai kai ya kwaikwayi waɗanda suka gabace shi ba, domin shi wanda yawa magana a nan, yawa mummunan magana, ai ba annabi ba ne, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Amma waɗancan da aka wa mugunya magana, irin magana da kai za ka wa wani malami wa'azi a yanzu, to su annabawan Allah da manzanni suka wa. Ashe kaga kai yanzu har yanzu kai ƙarami ne, ko ba haka ba? Har yanzu kai ƙaramin shedani ne wanda za ka zo ka ci mutuncin malamai masu wa'azi. Har yanzu ƙaramin shedani kake, ba kai waɗancan manyan shedanu ba. In naqulu illa taraka ba'du alihatina, eh taraka mana asabaka wa alammaka, wato wani daga cikin allolanmu ya harbe ka da ƙwanƙwamai, shi yasa ka fara wannan sambatu. Don haka ba za mu yi imani da kai ba. Qala, sai ce inni ushidu Allah. Dole mai wa'azi ya mai da martani. Ni ina shaida, ina shaida, ina shaida Allah, ina sa Allah shaida. Washadu, kuma ku shaida. Wannan shaida da Allah da Annabi Hudu ya saka kafirai, ai ba abuta shaida ba ne, ana karɓar shaida su. To wannan ana kiranta shaida ta inkari. Ni ina kafa Allah shaida, kuma kuma ku shaida ne, anni bari'un mimma tushrikun min duni. Ni na bar har abada, ba ni babu abin da kuke bauta ma koma bayan Allah. Na bar shi har abada, na yi bara'a da duk abin da kuke bauta ma koma bayan Allah. Ba kun ce i'taradi ba'du alihatikum ba, cewa wani daga cikin allolanku ya harbe da kwankwamai? To yanzu dukkan ku kaf ɗin ku fakiduni jami'an, da ku da allolanku gaba ɗaya ku shirya ku haɗa man makirci gaba ɗaya. Summa la tunzirun, sannan kuma kada ku saurara, yanzu yanzu ku fara. Haka ake wa mugaye wa'azi ƙwarai. Ku fara gaba ɗaya, tunda kun ce wai wani daga cikin allola ne ya jefe ni da kwankwamai, to ku yanzu gaba ɗayan ku gaba ɗaya na ba ku dama ku dai sani, na farko ba ni babu ku, da ɗaya kenan. Sannan na biyu, na ba ku dama dukkanin kwankwamanku da dukkanin allolanku da ku gaba ɗaya duk ku taru ku yi mun makirci, saboda inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum.
Dan ni na dogara ga Allah Ubangiji na kuma Ubangijin ku kuma, don kuma kun sani ƙarya kuke yi, ba ku da wani Allah in ba Rabbul Alamin ba. Ma min dabbatin fil ardi illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Babu wata dabba a bisa bayan ƙasa face Allah shi yake riƙe da gashin goshinta. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Allah yana kan, Ubangiji na yana kan tafarki madaidaici. Fa in tawallaw, idan kuka juya, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum. In ma kun ki kuka juya, na riga na isar da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku. Kuma ku sani, wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum. Allah zai kawo mani wasu mutane ya maye gurbin ku da su, wala tadurrunahu shay'a, ba za ku iya cutar da Allah da komai ba. Inna rabbi ala siratin, inna rabbi ala kulli shay'in hafiz. Ubangiji na mai haddacewa ne, mai kiyayewa ne ga dukkan komai. Kun ji abin da Annabi Hudu ya gaggasa musu, magana wanda Annabi Hudu ya gaggasa mu ina arna. Kuna bakin wake, duk abin za a yi an daɗe ba a yi ba. Wai in naqulu illa ataraka ba'd alihatina bisu'i. Ai wannan magana ta wa Annabi Hudu zahi. In naqulu duk itace da aka zo aka aje, aka wa kunnuwa, aka wa baki, aka wa laɓa dundurus, su za su wa Annabi Hudu wani abu. In naqulu illa ataraka ba'd alihatina bisu. To kun ji wannan su ne maganganun da Annabi Hudu yawa wa'annan annan. To ai kuwa lokaci yayi, lokacin azaba ya zo. Shi ne Allah ya ce walamma jaa amruna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Yayin da lokacin halakar da mutanen Annabi Hudu sun yayi, da lokacin yayi da za a halakar da su, Allah ya ce najjayna hudan, sai muka tserar da Annabi Hudu wallazina amanu ma'ahu, da suka yi imanta da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama da gare mu, wa najjaynahum min azabin ghalid, muka tseratar da su daga wata azaba mai kauri. Wa tilka adun, Allah ce waɗancan adawa ne. Wa tilka adun, waɗancan mutane su ne ake kira adawa. Da kulli inda Allah yake jinjina ma waɗannan kahiran. Wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim, waɗancan su ne adawa, in ba ku san adawa ba. Jahadu, sun yi musu, bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu, wa asaw rusulahu, sun saba ma manzanninsa, wanda yana nuna kenan ashe ba Hudu kaɗai ba ne an manzon Allah a cikinsu. Wattaba'u, sun bi, amra kulli jabbarin anid, al'amarin dukkan mutumin da yake da tsaurin kai, mai ainihin girman kai, dan ta'adda, tsagera. Wa utubi, an bibiye su, fi hadhihi dunya la'ana, a cikin wannan duniya da la'ana, wa yawmal qiyamati, tashin qiyama, ita ma la'ana tana bin su. Ala, ku saurara, inna adan kafaru rabbahum, lalle ada sun kafirce ma ubangijinsu. Ala, ku saurara, bu'udan liqaumi li'adin qaumi hud, nisantar rahama da tsinuwa ta tabbata ga ainihin adawa mutanen Annabi Hud. Kalli yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke mai da waɗannan mutane martani. Wayannan ayoyi dai ko ban fassara su ba, wannan tarjama kawai da muka yi ta isa. Ko ba komai dai wannan ayoyi saƙon su ya riga ya isa hili, cewa daga cikin fa'idodin za mu iya samu a cikin wannan ayoyi shine maɓarnaci, kada ka yi tsammanin maɓarnaci zai zo ya yi ɓarna kuma ya maka shiru. Kai mai wa'azi, kada ka yi tsammanin haka. Wai kai don mai wa'azi ne kai, ka zo ka yi wa'azi a yi maka shiru a ƙyale ka, wallahi baka isa ba. Kowa ko kai kowaye, wannan mun gane shi ga annabawan Allah, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba ai bai shiru ba, ya faɗa an faɗa. Gashi dai Annabi Hudu ne a nan, annabin Allah, manzon Allah, Gashi ya faɗa, an faɗa ko in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu'in. Ba ma gani kawai illa wani gunki daga cikin gumakanmu ya yi maka kwankwamai. Na biyu daga cikin fa'idodin za mu samu a cikin wannan ayoyi shine, wato dole ya mai wa'azi ya cire tsoro ya faɗi gaskiya. Dole. Annabi Hudu ai bai da ƙarfi, bai iya yaƙi, bai da sojoji. Annabawa da yawa ai ba su iya yaƙi ba. Kai kanka kai kana iya lissafa adadin annabawan da Qur'ani ya faɗa wanda suka yi gwagwarmaya da manya-manyan kahiran zamaninsu, an su iya yaƙi ba. Ga dai Annabi Hudu bai yaƙi ba, dan ba zai iya ba. Annabi Salihu bai yaƙi ba. Annabi Shu'aibu bai yaƙi ba. Annabi Nuhu bai yaƙi ba. Annabi Yunus bai yaƙi ba. Annabi Shu'aibu bai yaƙi ba. Annabi Musa bai yaƙi ba. Annabi Ibrahimu bai yaƙi ba. Duk ina annabawa babu tarihin yaƙinsu, babu tarihin yaƙinsu, amma kuma sun yi gwagwarmaya ta ƙarshe, kuma sun faɗi gaskiya, sun tsage ta. Amma da yake sun cancanci taimakon Allah, Allah shi ya yi yaƙin da kansa. Allah shi ya yi yaƙin da kansa. Haka Annabi Lut bai yaƙi ba, duk ba a ba su damar su iya yaƙi ba duka, amma dai sun yi addu'a, kuma sun tsaya sun yi wa'azi, kuma an fafata ƙwarai da gaske kuwa. Abu na biyu shine dole mai wa'azi ya cire tsoro ya faɗi gaskiya ba. Dole fa ya faɗi gaskiya, dole. Amana ce ta Allah, amana ce. Kuma abu na uku shine dole da ya yi wa'azi tauhidi, a mai da hankali a wajen tauhidi. Dole kuma a walakantar da gumaka, a mai da hankali a wajen tauhidi, kuma a tozartar da duk abin da ya shafi shirka ce. Shi yasa Annabi Hudu a nan ya ce, na shirya tsaf dukkan ku gaba ɗaya da ku da gumakanku, ku shirya man makirci gaba ɗayan ku, kuma kada ku saurara. Ai wannan tahaddi ake kira irin wannan tahaddi, shi ake kira ƙalubale. Da haka duk wani mushriki da ke cikin ku, kada ku ji tsoron cewa yayi abin zai iya yi. Ba kuna da Ayatul Kursi ba? Ta an gama. Abu na huɗu, Allah tabaraka ta'ala yana tare da bayansa na gari. Allah yana tare da bayansa na gari. Annabi Hudu da tafiya ta yi tafiya, ya aka yi? Sai aka ce wa Annabi Hudu, to yanzu lokaci ya yi, fita cikin gari, fita cikin gari. Sai Annabi Hudu da shi da 'ya'yansa da 'yan awaki da 'yan waye da 'yan waye da 'yan gado da ɗan karan gado da 'yan tabarmi da 'yan tukane da waye, duk aka ɗaura aka bar gari. Su kuma arna suna jin daɗi, mutumin nan da kai ya yi ta mun huta da jidali, ya yi ta mun huta da jidali. Kasa aka ce malamai, haka ake ce malamai, kai sun kai an dai huta da jidali kawai. Haba, ai asuba na yi sai tsawa, mala'ika Jibrilu sai tsawa. Aka zo aka yi masa wata irin tsawa guda, duka suka mutu gaba ɗaya, duka suka mutu kan ba ko ɗaya wanda ya rage. Allah subhanahu wataala ya sauwaka. Abu na ƙarshe shine wato ƙarshen miyagu, komi ƙarhinsu, komi mulkinsu, shine ƙasƙanci da kunya ta duniya, ƙasƙanci da kunyar duniya. Wa'annan mutane ai sun yi abin suka ga dama, kuma ana wannan fa ba ƙananan mutane ba ne ba, su fa ne manyan mutane da kaji ana faɗa, wanda ƙila mutum uku sun isa wannan masallacin, kuma wannan ruhin masallacin ba za su iya shigo shi ba, wannan ƙofar masallacin ƙato guda ba zai iya shigowa ba, ko da ya karkata haka ba zai iya shigowa ba. Ƙatin mutane ne sun yi bishiya tsawo, Kama bishiya suka su girgije su cire, saboda bala'in ƙarfinsu ya kai suna iya kwalkwale dutse su yi ɗaki, su yi gidaje a cikinsa. Cikin kogonai suke kwana. Manyan mutane ne, kuma ga fasaha, ga ilimi, ga injiniya ne tare da su, injiniyoyi ne na ƙarshe, ga kuma yaƙi. Amma duk da haka, da yake sun sa'a ma Allah, sun rena bayan Allah na gari, Allah nuna musu ba su isa ba. Ko yanzu sunna Allah tana nan, ko yanzu sunna Allah tana nan, babu inda ta je a wajen taimakon mutumin kirki da hallakar da mugun mutum. Ko yanzu kuma ka daina ganin ana cin mutunci, ana walakanci, ana cin mutunci, ana walakanci, kaga kamar Allah bai san abin da ake wa bayansa ba. Ba haka sunnan Allah take ba. Ku kalli annabawan Allah, abin da ya faru. Sai da Allah ya jinjina, sai da Allah ya jinjina, ya ce: "Wa tilka adun jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wa taba'u amra kulli jabbarin anid." Ya ce: "Wa utbi fi hadhihi dunya la'ana wa yawm al-qiyamati ala inna adan kafaru rabbahum ala bu'udan li adin qaumi Hud." Sai da Allah ya maimaita sun haso nawa, ya ce Adawa ɗin nan sun ƙaryata, sun yi musu, sun tsaya sun bijire ma ayoyin Ubangiji gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce amma fa Allah ya la'ance su duniya da lahira. Daga baya sannan Allah ya ce Adawa sun kafirce ma Ubangijinsu. Me bambanci tsakanin jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu? Me bambanci? Amma da sai Allah sake maimaita ce inna adan kafaru rabbahum. Kai, adawan nan fa sun dai kafirce ma ubangijinsu. Sannan Allah ya ce kai, la'anta Allah da nisanta daga rahama Allah ta tabbata kan Adawa. Aka shaye su a bisa bayan ƙasa, aka wuce wurin. Da aka yan uwa musulmi, yan arewa, kada ku ji tsoro in dai ku na Allah ne. Wannan firgici da takaici da muke fuskanta a yanzu yana da iyaka insha Allah. Al-Imam al-Qurtubi ya zo ya tattauna akan wannan guri, inda ya ce qauluhu ta'ala qalu ya Hudu ma ji'tana bi bayyinatin, inda suke cewa kai Hudu, kira na walakanci, na rashin mutunci. Hudu, kiran walakanci, kiran walakanci, kamar dai yadda yanzu tsagerorin marasa addini suke kiran malamai, su ci mutuncin malamai, kamar dai haka Hudu haka suke kira. Ma ji ita na bi bayyinatin, baka zo da wata hujja ba. Yawwa, suka ce ai hujja wadiha, wa ma nahnu laka bi mu'minina, ba za mu iman da kai ba. Daidai yake da a ce ƙarya kake. Yan social media masu zagin malamai, a ce malam ƙarya kake, malam dan uwarka. Da waɗanda suke hitowa hili su ce malamai ƙarya suke fantamawa, duka hukuncinsu ɗaya. Duk waɗanda sunansu ƙananan shaiɗanu, ba su kai shaiɗana Adawa ba, ƙaumu Hud ba su kai ba, duk ba su kai ba. Kuma duka Allah sai ya yi maganin su wallahi. Yadda Allah ya yi maganin Adawa ƙaumu Hud, haka Allah zai ada maganin waɗanda mutanen. Wallahi sai Allah ya maganin su. Ai israran minhum alal kufri wa ma nahnu laka bi mu'minin, dan dogewa akan kafirci. Dan haka Allah ya jinjina su, ya ce inna adan kafaru rabbahu. Ƙwarai ya ce fa qawluhu ta'ala in naqulu illa taraka, ma'ana ai asabaka ba'du alihatina ai asnamina.
Bisu'in ai bi jununin lisabbika iyaha. Hudu, mu muna ganin abin da kake ba ma akan ka kake ba, domin kwankwaman gunkin mu ne ya harbe ka da kwankwamai, saboda kana zagin su. Shine dan haka Annabi Hudu ya ce, a to ku tsaya ku ji da ku, kun gani ne, ba ni ba ku daga yau, ba ni ba ku. Kuma dukkan ku gaba ɗaya da ku da gumakan naku gaba ɗaya ku tattara ku shirya man bakirci, kada ku saurara mani. Ni na dogara ga Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku. An Ibn Abbas wa ghairihi yuqalu, ana cewa awrahu al-amru wa atarahu idha alamma bih. Wa minhu wa atibul qani aw al-mu'tar. Al-mu'taru dake cikin suratu al-Hajj, yani wanda ya samu matsala, ya samu taɓuwar hankali ko ya samu matsala ta rashin lahiya. Da su da aka ce idan aka yanka hadaya ko layya a can, a ba wanda yake ƙani'u, a ba al-mu'tar. Magana cewa ba za mu imani da kai ba, a ce ma Annabi Hudu a nan ɗin ma ba nan aka fara ce mashi haka ba, ba a cikin wannan sura kaɗai ba. Allah ya rawaito cewa an ce ma Annabi Nuhu ba a imani da shi, ya gama duk abin zai faɗa ya faɗa. An faɗa a cikin surori daban-daban, kuma an faɗa ma annabawan Allah daban-daban. A nan ga Annabi Musa shi ma bai tsira ba, ga Annabi Musa shi ma bai tsira ba a cikin suratu Yunus, mun karanto shi daga bayan ba ku manta ba. Qalu ajitana litalfitana.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عن آلهتنا.
A'a, ajitana litalfitana amma wajadna alaihi am
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Allah tabaraka ta'ala ke cewa sai suka ce ma Annabi Musa, qalu aji'tana litalfitana amma wajadana alaihi aba'ana. Shin wai kai Annabi Musa, aji'tana, ka zo muna ne, litalfitana, dan ka kawar da mu, ay tusrifana, dan ka kawar da mu, amma wajadana alaihi aba'ana, akan abin da ka isko iyayenmu da kakanni suna akai, kamar dai Annabi Nuhu, kamar dai abin da suka ce Annabi Hudu. Wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika. Kun gane magana? Wa takuna lakum al-kibriya fil ardi. To suna sun fito da matsalar fili, dan ainihin girma ya kasance a gare ku a cikin ƙasa, mu bar bautar gumakanmu mu koma bauta ma Allah ka ɗaya, kai Annabi Musa da Haruna, girma ya koma a wajen ku. To wa ma nahnu lakum bi mu'minin, ba za mu taɓa yin imani da ku ba. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم انك حميد مجيد. Allah muna tawassuli da wannan taro namu da muka yi dan Qur'ani, kuma a cikin watan ka mai alfarma, kuma a cikin ɗakin ka mai daraja, shine masallaci, ko bayan la'asar, kuma a cikin Ramadan. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da wannan ayyuka na gari da littafin ka mai girma. Allah muna tawassuli da kyakkyawan ayyukan da muke yi. Allah tabaraka ta'ala ka gafarta mana zunubanmu, ka azurta mu shiga aljannar firdausi, ka yaye mana dukkan bala'in da muke tsoro da muke fargaba a kansa, ka shirya shugabanninmu, ka raya da zukatan matattun zukatan shugabanninmu, su san abin da ya kamata su yi wa ƙasarsu, su yi wa yankinsu. Kuma Allah ka azurta mu shiga aljanna, ka sanya mu ƴantattu a cikin wannan wata, ka biya mu dukkanin buƙatocinmu. Duk waɗanda suke taimakawa a wajen wannan tafsiri Da ɓangaren gidajen talabijin da gidajen rediyo da yawa masu kawo abincin buɗe baki da sauransu, da duk masu taimaka da kuɗaɗe da abinci, duka muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ka biya wa dukkan buƙatocin su gaba ɗaya, ka sa su yi farin ciki, su yi murna. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.